Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na 21. Zayyan bai lura da cewa jikinta ya hau rawa sannan idanunta sun ciko da ƙwalla ba, domin ta bashi baya tana zuge jakar. Bayan ta cusa turaren ya ce, Safiya, kin ga na manta an gaya miki, gobe mama ta ce za a zo a yi kafin Aziza, don bayan ɗaurin aure da kwana 3 Aziza za ta tare. To dama gidan tun sanda aka gina shi tagwayen gidaje ya yi wa kansa a matsayin semi-detached bungalow tun sanda aka gina Sunset Estate. Don haka ɓarin hagu ya baiwa iyayen Aziza su yi mata kafi. Ai kuwa washegari an ga ɓarin dukiya a gidan Architecture Zayyan Bello Rafin Daɗi. Wasu ubansu ubansu Royal Furnitures kawai ake saukewa daga kamfani a gidan. Sai ya Zubaida an kasa tsaye an kasa zaune, abin nema ya samu, wai matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Kai ka ce ɗiyar gwamna Zayyan Bello ya auro saboda dukiyar da aka tamfatsa a sassan Aziza. A can Lagos an fara biki na alfarma, haka a Katsina mama ta yi gayya ta fita tsara, an soma biki na bugawa a Ovation. Za a ɗaura auren Architecture Zayyan da Aziza Murtala washegari Asabar a gidan kakanninta da ke Masari a Katsina. Bayan ya dawo daga Lagos, duk jikinsa ba lakka saboda sabon nauyin iyalin da ya tabbata zai daɗa hawa kansa. Washegarin ranar ne ɗaurin aure a Masari, zai je Katsina ne, inda daga can za su ɗunguma zuwa main house ɗinsu Aziza, inda a can za a ɗaura auren. Safiya tun asuba tana kicin saboda shi yana barcin gajiya tun dawowarsa. Kafin ya tashi barci ta shirya musu karin kumallo mai rai da motsi da ta san yana so. Sinasir da waina da miyar ganyen alayyahu. Suka karya kumallo a dining kafin ya shiga wanka, tana ta faman tsokanar sa wai ya fara ƙyallin goshi. Tun a ba a je ɗakin amarya ba. Hararta Zayyan ya yi ya shiga toilet. Wajen wankan ma ita ta surka masa ruwan wankan, ta zuba turaren wanka mai daɗin ƙamshi na Desire Dunhill a cikin ruwan. Sannan ta ajiye masa bath gel a gefe da farin towel. Ta juya za ta ja masa ƙofar, sai ya riƙo hannunta cikin maraicewa da karaya. "Safiya, ƙarasa ladanki mana ki cuɗa min baya, na rantse ba ni da ƙarfi yau." Dariya ta yi ta ce a ranta, za ka ji ƙarfin sai zuwa dare in ta iso. Wani abu kamar ɗaci-ɗaci a maƙogwaronta ya taso, wani tuƙuƙi ya turnuƙe zuciyarta, don haka ta yi saurin janye hannunta daga cikin nasa ta fice ta rufo masa ƙofar. Tana neman haɗiye abin nan da ya yi mata tsaye a maƙogwaro amma ta kasa. Tana buɗe baki don yin magana kuma ta san fashewa za ta yi da kuka, ko harshen ta ya lanƙwashe ko ya karye gaba ɗaya. Don haka yi masa shirin ta fice da gudu shine mafi alkhairi. Ya yi wankansa tsaf, ba karsashi ko na kwabo a jikinsa, musamman saboda shirin da Safiya ta yi masa. Ta kuma yi tafiyarta daga toilet ɗin, ko kallonsa ba ta ƙara yi ba. Yana shirya a ɗakinsa cikin wata sabuwar bugaggiyar shadda 'yar ubansu wadda Baba Murtala ya ɗinka masa don fitar ɗaurin aure. Yana so ya kira Safiya ta ɗaura masa links na hannun rigar shi da maɓallin wuyansa yadda ta saba. Ya ji nauyin hakan ya ƙyale ta. Ko ba komai ta yi masa ƙoƙarin da psyche ɗinsa bai taɓa bashi ba. Da ya kammala shiryawa ya same ta a ɗakinta tana faman fiddo kaya daga wardrobe tana shiryawa duk don ta maida kanta busy. Ta hana kanta zama shiru balle wani mugun tunanin ya sarƙe ta. Daga bakin ƙofa ya tsaya, hannayensa biyu zuba cikin aljihu. Ya yi ƙoƙarin su haɗa ido amma Safiya ta ƙi. Ta ci gaba da ninke kaya. Baya son ya taɓa jikinta kada ya jangwalo rauninta, don haka yi magana daga inda yake tsaye. "Mun wuce Masari ɗaurin aure, sai wajen dare kuma in taron mata ya watse zan dawo, Safiya." Safiya ta haɗiye miyan bakinta ta ce, "Allah ya sa a ɗaura a sa'a, Allah ya sa abokiyar arzikin mu ce, Allah ya ba da zuri'a mai albarka da ake nema." Waɗannan kalaman na ƙarshe ta ƙarasa su ne cikin rawar muryar da bata so rauni ya fito a cikinta. Shi kansa ya ji yayi ta kasa daurewa, don haka ya shiga cikin ɗakin sosai ya ƙarasa ya rungume ta ya ce, "Ina roƙon Allah ya sa zuri'ar nan ta fara samuwa daga gare ki, Safiya. Ina ƙara roƙonsa ya fidda ni kunyar ki wajen adalci. Ina jaddada roƙona gare shi da ya bani zuri'ar nan tare da ke komai rashin yawanta. Kada Allah ya nuna min ranar da zan fifita wata a kanki a dalilin haihuwa." Su duka jikinsu da muryoyinsu rawa suke yi. Safiya na amsa da amin. Allah ya fara kwantar da bebi na a nan, ya sanya hannu ƙasan mararta kafin kowace mace ta samu wannan babbar alfarmar. Fatar bakin Safiya na rawa ta ƙara amsa da amin. Da tsakanin mutuwar jiki Zayyan ya bar ɗakin Sofi, yayin da Safiya ta yi zaune dirshan a gefen gadonta ta sanya fuskarta cikin tafukanta riƙe da singlet ɗin shi da ya cire. Ta ci kwikwiya fuskarta a cikin singlet ɗin amma ba kuka take yi ba. Ƙarfe 4 na yammacin ranar waliyai suka ɗaura auren Zayyan Bello Rafin Daɗi da Aziza Murtala Babangida bisa sadaki na burga wanda mama ta bayar na warawaran zinare manya guda uku. Daga nan aka wuce reception na maza. Already amarya tana Abuja tun jiya gidan mahaifinta da ke Katampe. Sai yamma lis ya dawo Abuja, kuma ko da ya sauka a Abuja bai shiga gidansa ba, park ɗin cikin estate ɗin ya nufa ya tsaya a jikin railing yana tunani. Daga baya ya wuce gidan amininsa Habibu na wuce. Daidai lokacin da aka kawo amarya Aziza ɗakinta.
Abin kunya har da Yaya Zubaida aka yi shimfiɗar gadon amarya. Su Zaitun kuwa sai ya dama Safiya habaici ake ana cewa, "Uwar gida sai kin yi haƙuri fa, a to Aziza 'yar babban gida ce, shi yasa zaki ga komai nata daban. Kada ki ga furnitures ubansu 'yan Dubai ki ɗauka Yaya Baffa ne ya saya mata, kin san da uba ake ado ba da namiji ba." Kasancewar Anti Dije ta zo ma Safiya dannar ƙirji a ranar, ta kuma ji me suka ce, sai ta tashi zaune daga kishingidarta, a ranta ta ce, "Lallai Zara da Zaitun ba su da kunya." Sai ta ce musu, "Kun manta kuma wani lokacin abin an ce abin fini uba in fiki miji ne? Allah na tuba, Safiya tun asalinta ba ta son tarkace ita. Dan English parlour nan nata ya ishe ta, tunda ba 'yar sarki ba ce, ba 'yar gwamna ko shugaban ƙasa ba. A'a, ita ɗiyar magada annabawa ce waɗanda duniya ba ta gabansu." Zaitun ta shaƙa sosai sai ta bar ɗakin. Anti Dije ta ce, "Marasa kunyar yara kawai. Allah ya haɗa ku da dangin miji masu irin halin ku." Sannan ta ƙara ja ma Safiya kunne akan kada ta sake ta tanka su ko me za su ce mata. Giyar farin ciki ke ɗibar su. To Allah na kowa ne kuma zai iya mata abin da ta kasa. Sai da 'yan kawo amarya suka ware, Anti Dije ta kaɗa kansu saba, su ma suka wuce guest house ɗin da aka yi musu masauki a nan cikin Sunset Estate. Suka yi sallama da ita akan cewa da safe ba za su shigo ba. Sammako za su yi su juya gida. To shine fa Zayyan bai shigo gidansa ba sai can dare kamar yadda ya faru a farkon littafin. Fatansa shine Allah ya sa wannan auren da ya yi bai zamo biggest mistake of his life ba, wato bai zamo babban kuskurensa a rayuwa ba, maimakon nemo mafita ga matsalar su shi da Safiya. Kiran sallar asubahi ne ya dawo da shi daga down memory lane ɗin da ya tafi, wanda ya ƙunshi gwagwarmayar ƙuruciyarsu da ta soyayyarsu da ta rayuwar aurensa shi da Safiya. Da kuma ranar yau, wato ranar da Aziza Murtala ta tare a gidansa. Aziza ta iso cikin rayuwarsu da fatansa na za ta zama maslaha ga matsalolinsu. Da ya dawo kuma ya daɗe zaune cikin motarsa sai da ya tabbatar 'yan kawo amarya sun watse, kuma maimakon ya tafi ɗakin uwar gida ya yi mata sallama ya wuce gun amarya, sai ya zaɓi ya wuce master bedroom ɗinsa. Ya yi tunanin rayuwarsa da Safiya tun farkon fari, because he lacked all the courage na dosar inda Safiya take a wannan daren. Zayan ya kwanta ne kawai rigingine a gadonsa yake wannan dogon tunanin, don yanzu da Aziza ta zama mallakinsa, bakin alƙalami ya riga ya bushe, sai yake jin kamar ya yi kuskure kuma kamar bai kyauta wa Safiya ba, kamar wannan shine kuskure mafi girma da ya aikata wa rayuwarsa maimakon kawo maslaha. Mu duka mun san cewa not all that glitters is gold. Aziza na da duk abin da yake so a ɗiya mace, while soyayyarsa na ga Safiya ɗiyar malamai. Amma kuma muna sane da cewa Zayyan ya manta cewa babu yadda za a yi ka samu rayuwa 100% daidai da ra'ayinka da burinka. Dole kowa yana da irin nasa naƙasun a wurin abokin rayuwarsa. A rayuwa, sau tari idan Allah ya baka wannan zai iya hana maka wancan, kamar yadda Safiya ta kasance. Dukkan ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ba duk abin da muke so daga abokan rayuwarmu muke samu 100% daga gare su ba. Duk da haka, Zayyan yana da kyakkyawan fatan cewa Aziza Murtala will meet all his dreams in a woman, his expectations and beyond. To masu sauraro, mu biyo Architect Zayyan da matansa Safiya da Aziza a littafi na uku. Yanzu ne za a fara labarin. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen littafi mai suna Safiya. Kada ku manta, kuna tare da ni Sadiya Jafar a cikin Jaruma Novels TV Channel. Kada ku manta kuma ku danna subscribe, ku danna mana ƙararrawa, sannan ku yi mana like domin samun sauran littattafai idan mun ɗaura. Mun gode.